Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Sabo da Maza. Bashir Bello ya taɓa daidai inda harsashin ya shiga, jini ya wanke duk ilahirin wandonsa. Can sai ya ji ƙugin sauran rokokin. Sauran sojojin da ke ciki suka buɗe wa tsagerun wuta da nufin su fitar da kitse daga cikin wuta. Wuya ta wuya, wai fifita da tsinken kwakwa. Yanzu Bashir yana tsaka mai wuya, sai ci gaba da jan ciki yana ƙara shiga dajin Sambisa har ya isa wajen wata ƙorama ya faɗa ciki, sannan ruwa ya tafi da shi a sume. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Bashir Bello ya ɗan buɗe idanunsa ya farka daga doguwar suman da ya hazon samaniya da hasken rana suka fara masa marhaban, suka haskake ƙwarar idonsa. Yanzu da yake kwance gefen wutsiyar tafkin Alangiyar da ke rikitaccen dajin Sambisa, ruwa ya jawo shi. Faifan bidiyon rayuwarsa suka ringa tariyo masa. Zaruruwan hotunan wahalhalun da ya sha wajen mahaifinsa Bello soja a cikin bariki, wato bataliya ta 36 da ke garin Jos, suka ringa dawowa cikin ƙwaƙwalwarsa a hankali ta yadda suka ba zuciyarsa damar harbawa. Ya firgigit ya tashi zaune, raɗaɗi da zogi suka gauraye duk ilahirin jikinsa tun daga babban ɗan yatsan ƙafa zuwa ƙwaƙwalwarsa. Ya ja jiki ya fito daga cikin tafkin, ya jingina bayansa da wata itaciyar kuka, ko da yake ya bar jin sautin harbe-harben bindigar sai waƙoƙin tsuntsaye, kukan gafiya, tsuwar ɓera ko zomo, wucin macizai da kuma hargowar kura, damisa ko zaki. Wato ya baro duniyar mutane ya faɗa duniyar dabbobi masu cin naman mutane. Ya riƙe ƙafarsa da jini ya wanke kakin sojojin, duk da yake harsashi bai tsaya a cikin cinyar ba, amma dai ya yi wa cinyar lahani sosai. Zogi da raɗaɗi suka addabi ƙwaƙwalwarsa ta yadda ya kasa tuna komai. Ya yi ƙarfin hali ya ɓaro ɓawon itaciyar sannan ya ɗaure inda ciwon yake. Kaifin raɗaɗi ya taso daga ƙwaƙwalwarsa zuwa yatsan ƙafarsa, ya yi ihu. Sautin kururuwarsa ta cika duk ilahirin dajin. Tsuntsayen da suke shawagi suna tsalle daga itaciya zuwa wata suna raira waƙoƙi masu daɗin sauti suka yi firis suka tashi daga itatuwa. Bashir ya lumshe idanunsa kamar mai yin barcin kasa. Ruhinsa ya fitar gafiya daga rami a cikin jikinsa. Yanzu ba mutuwa ko tsagerun yake mafarki ba. Rayuwar da ya bariki ta fara zagaye duk ilahirin ruhinsa, tana samar da wani irin majigi a cikin ƙwaƙwalwarsa kamar faifan bidiyo. Wayoyin da ke saman ƙwaƙwalwarsa suka ringa haɗuwa suna samar da wani irin hoto mai ban al'ajabi yayin da ya ringa mafarkin rayuwar da ya baro, wato rayuwar bariki. Sau da yawa in aka ce rayuwar bariki akan ɗauka cewa rayuwa ce ta Allah wadai, shashanci, ƙasƙanci da taɓarɓarewar rayuwa. An kasa fahimtar cewa akwai wasu mutane daban da suke wata duniya wacce take ɗauke da rayuwar bariki. Babu abin da suka sani sai wannan rayuwa ta cikin barikin. Haka kuma su ba hatsabibai ba ne, ba ɓarayi ko 'yan fashi ba, ba karuwai ba, ba kuma mashaya burkutu ko giya ba. A cikin irin wannan rayuwar Bashir ya tashi. Mahaifinsa Bello soja ne wanda ya daɗe a cikin barikin sojoji. Kafin ya zama soja mai bauta wa ƙasarsa, babu irin abubuwan da bai gani a cikin bariki ba. Bai fi shekara 8 ba mahaifiyarsa ta gudu ta bar sa. A lokacin da mahaifinsa ya kusa kashe ta da azaba, bugu, zagi, sanya ta aikin wahala, sai ƙarfe 3 dare yake tayar da ita ta je ta ɗebo ruwa, in ko ta ƙiya ta yi turjiya bugu ne sakamakonta. Kar fa a ɗauka mahaifinsa yana shan giya ko burkutu, a'a. Duk sanda haukansa ya motsa sai a ce allurar sojoji ce ta tashi, amma wa ya san barcin makaho. Aishatu ce kawai ta san musabbabin haukansa tun kafin su yi aure. Bayan mahaifiyarsa ta gudu, shi ɗin ma ba tsira ya yi daga azabar mahaifinsa ba. Bayansa a cike yake da tabbunan bugu. Bai manta ranar da mahaifiyarsa ta bar gidan ba, kamar a majigi hotunan abubuwan da suka faru suka ringa tarewa cikin ƙwaƙwalwarsa. Yanzu da yake kwanciya sume, zai iya jiyo sautin kuwar mahaifiyarsa lokacin da mahaifinsa Bello ya rufe ƙofa yana ta jibgarta. Tana ihu da rakin neman taimako. Bashir ya ta maza ya buɗe ɗakin daidai lokacin da mahaifinsa ya harbi ƙofar ɗakin da ƙafarsa. Ƙofar ta dawo ta samu Bashir a fuska. Ya faɗi makashiyan, goshinsa na tsartar da jini. A hankali jiri ya fara ɗibarsa ya kife ƙasa. Ganin Bashir kwanciya a ƙasa sai hankalin Bello ya dawo jikinsa, allurar sojojin ta kwanta. Ya buɗe ƙofar sannan ya duƙa gaban gangar jikin Bashir wanda ya tsammanin ya mutu sanadin bugun ƙofar. Ita kuma mahaifiyar Bashir na samun wannan sarari sai ta tsallake gangar jikin tilan ɗanta ta nufi waje da gudu da tsakar daren ta fice daga barikin. Ta haura katangar da ke kusa da kasuwar Mami sannan ta nufi tasha, bata damu da hadarin da ya rufe sararin samaniya ba. Daga wannan ranar bata sake waiwayar ɗanta ba sai da ta ji labarin tuhumar da ake masa na kashe Blessing. Shi kuwa Bello sai ya ruɗe ya shiga kicin ya ɗauko ruwa cikin bokiti sannan ya kwara Bashir har a lokacin da bai farfaɗo ba. Sojan ya sake ɗebo ruwa ya kwara masa karo na biyu, ya duƙa ya jijjiga jikin ɗansa wanda yake kwance, ya sanya hannu Ya buɗe fatar idanunsa, sai ya ga ƙwayar idanuwan ta juye ta koma fari fat. Soja ya ƙara ruɗewa, ya sake ɗebo ruwa cikin bokiti ya zuba Bashir. Wannan karon ya ci sa'a, Bashir ya shedara, sannan tari ya biyo bayan shedararsa. Daga nan soja ya tsallake shi ya bi sahun matarsa wacce ta gudu. Shi kuwa Bashir sai ya tashi ya nufi kasuwar a cikin matashin daren nan mai hargitse da hadari wanda ke shirin zubar da ruwa. Ya shiga zuwa kasuwar don ɗebe kewa a duk lokacin da mahaifinsa suke cikin tashin hankali kafin su dawo hayyacinsu. Ya ci gaba da tafiya yana rausaya yayin da sararin samaniyar barikin ta yi lulluɓe, sama ta yi hazo, gizagizai sun haɗu wanda suke nuna alamar zubar da ruwa yanzu ko anjima. Sassanyar iska mai ratsa jiki ta ci gaba da hurowa daga sama. Ganyayyaki da itatuwa sai rausaya suke kamar waɗanda suka sha barasa. Akwai kason mutane daban-daban a cikin barikin. Wasu na ta ƙoƙarin rufe kasuwa don su tsira daga gurin ruwan da ke shirin saukowa da zarar ya samu umarni. Akwai kuma kason mutane waɗanda sai yanzu suka shirya holewa tare da fantsama cikin baƙin hadarin don shaƙatawa da more rayuwarsu a cikin kasuwar da ke barikin sojojin. Bashir yana tafiya yana rausaya, yana ɗaga ƙafarsa da ƙyar, iska na kaɗa jikinsa kamar za ta ɗauke shi. Bai damu da jinin da ya ci gaba da tsartowa daga cikin goshinsa ba. Kallo ɗaya za ka yi mai ka tabbatar da cewa baya cikin hankalinsa sanadiyyar buguwar da ya yi. Ya ci gaba da tafiya cikin matashin daren yayin da yake rausaya yana kwaikwayon itatuwan da suke rawa. Lokaci-lokaci yakan kwaikwayi sautin muryoyin mabambanta tsuntsayen da suke tashi daga wannan itaciya su koma wata don su samu damar ɓoyewa daga ruwan da ke shirin saukowa a kowane lokaci. Bashir ya ci gaba da tafiya yana rausaya kamar zai kife ƙasa, sanye da gajeren wando da riga mara hannu. Tsuntsaye na rera waƙoƙin da suke kwaikwayo daga abokansu tsuntsaye. Gashin kansa ya ci gaba da zubar da jini kamar jemage. Ya ci gaba da bin duhun daren yana ratsawa ta tsakankanin itatuwa. Ya nausa ya nufi wannan 'yar ƙaramar kasuwar da ke cikin barikin sojojin wacce ake wa laƙabi da Mami Market. Daidai wasu rukunan gidajen sojoji da ke cikin bariki ya kife ƙasa, fuskarsa ta dulmiye cikin wani yashi wanda ya taimaka wajen toshe hanyar jinin da ke tsartuwa a saman goshinsa. A cikin rukunin gidajen sojojin akwai gidan wata magajiya da take sayar da abinci a kasuwar. Mijinta soja ne da ya daɗe da rasuwa, tun tana budurwa suka yi aure. Bata daɗe da auren ba aka harbe sojan a wani yaƙi da sojojin Najeriya suka kai ɗauki a Somalia. Daga nan sai ƙofar kasuwanci ta buɗe, magajiya ta ringa taɓa karuwanci ɓoye da kuma sayar da abinci a cikin kasuwar. Yanzu haka da hadari ya haɗu yana niyyar zubar da ruwa, magajiya tana can cikin kasuwar ta baje kolin sayar da abinci. Akwai 'ya'yanta mata guda biyu da ta bari a gidan. Ta farko mai suna Mariya ɗiyar mijinta ce, ta biyun mai suna Blessing ɗiyar da ta haifa ce a yawon ta zubar da take bayan rasuwar mijinta. Bashir yana nan kwance har aka fara yayyafi. Blessing ta leƙo ta taga ta ga Bashir kwance cikin yashi. Cikin sauri da azama ta fito, sannan ta koma ta kira Mariya, suka haɗa ƙarfi suka ɗauki Bashir suka kai shi cikin gidan. Blessing ta cire mashi kayan jikinsa waɗanda suka jiƙe da jini, sannan ta masanya masa da kayanta. Ta ɗebo ruwa ta wanke masa jinin da ya wanke masa fuska, sannan ta gyara masa kwanciya bisa kujera. A nan ya kwana har safiya, bai sake tuna abin da ya faru da shi ba sai da safe. Bayan ya farka ya gan shi gidan su Blessing. Da farko ya mamakin ganinsa a gidan, sai da Blessing ta faɗa masa yadda suka same shi a saman yashi magashiyan, sannan ya tuna abin da ya faru a gidansu. Sun tambaye shi abin da ya same shi, sai ya musu ƙarya da cewa mashin ne ya kaɗe shi bisa hanya lokacin da ya nufi rukunin gidajensu. Lokacin da ya farka da sanyin safiya, lokacin ne kuma wasu suka fara barci irin su magajiya wacce ta kwana tana kasuwa. Don haka bayan ya farka, Mariya ta kawo musu koko haɗe da biredi suka karya kumallo. Sai ya musu godiya sannan ya tashi ya nufi gidansu. Tafe yake hankalinsa a tashe yana tunanin abin da zai je ya iske a cikin gidan. Ko dai ya iske allurar soja ta tashi ko kuma ya iske ta sauka. Duk wanda ya iske cikin biyun ba shi da kwanciyar hankali. Ya ci gaba da tafiya zuciyarsa na bugun uku uku kamar za ta tsaga ƙirjinsa ta fito. Abin mamaki ne yaro kamar Bashir ya ringa shiga wannan tashin hankali. Ko da yake rayuwar gidan sojoji kenan, wato dole kowa ya zama soja a cikin bariki. Da ya isa gida ya iske soja baya nan, haka kuma bai ga mahaifiyarsa ba, sai ya ɗauka sun sasanta har sun fita, shi ya tafi wajen aiki, ita kuwa ta tafi makarantar yaƙi da jahilci wanda Bello ya sanya ta. Bello ya canza kaya, ya sanya kayan makaranta, ya ɗauki jaka, sannan ya tafi makarantar firamare da ke cikin barikin mai suna Army Children Model Primary School, Jos Barrack, makarantar 'ya'yan sojoji da ke barikin Jos. Bayan an kammala assembly, ɗalibai sun raira waƙoƙin sallamawa ga ƙasar Najeriya da ɗaukar alƙawari na riƙe ƙasar amana, wanda ya zama ibada ga kowane ɗalibi ya raira waƙoƙin suka shiga aji. Bashir ya yi mamaki da ya ga Blessing a makarantar, dama shi yana ajin ƙarshe, ita kuma tana aji huɗu. Bayan kowa ya shiga aji, malaman darasin Turanci da lissafi suka fara shiga.
Malamin da ke ɗaukar su darasin kwamfuta na fita ya tashi cikin azama da nufin ya je ajin su Blessing don ya ƙara yi mata godiya. Daidai bakin allo ya ja turjiya ya tsaya kamar wanda ya ga ibilishin aljani, gabansa ya faɗi. Zuciyarsa ta ringa dukan uku uku, idanunsa suka sauya kamar za su fito. Bashir ya ringa ja da baya yana komawa cikin aji. Shi ko Bello da ya ba baki ƙofa riƙe da sanda, ƙafarsa babu ko takalmi. Wandonsa na neman zazzalowa ƙasa saboda babu ta zuge riƙe wando belt a jikin wandonsa. Sanye da singileti wanda duk ya kekkece sakamakon faɗan da ya yi da matarsa a daren jiya. Ganin yadda Bashir yake komawa baya, shi kuwa sai ya ringa bin sa cikin ajin yana zazzara idanu tare da fiddo harshe kamar tsohon kura. Yayin da ya daka Bashir tsawa, sautin muryarsa ya gauraye duk ilahirin ajin. Hanjin cikin mafi yawan ɗalibai ya kaɗa, wasu suka fara zubar da guntun fitsari a wando. Cikin hargitsatsiyar muryarsa mai kama da ƙarar injin ɗin markaɗe ya ce, "Ɗan jakar uba, ina za ka?" Bashir ya ci gaba da matsawa baya har ya kai ƙarshen bangon ajin, ya tsuguna tare da ɗaga hannuwa sama yana addu'ar da ya kasa tantance Allah da zai karɓe ta ko kuma ba Allah ya sa Almasihu. Soja ya isa wajen da Bashir yake tsugunne, sannan ya ɗaga sandar da ke hannunsa ya kwaɗa Bashir ita, ya yi gurnani sannan ya ce, "Ka fiddo mana da Indo Aisha ta don ubanka." Bashir ya ihu, duk ilahirin ajin ya amsa. Yanzu duk yaran da ke cikin ajin sun fita waje saboda tsoro. Shugaban makarantar da sauran malamai suka shigo cikin ajin da sauri. Shugaban makaranta ya shiga tsakanin Bashir da soja, amma kafin ya ci wani abu soja ya sanya hannu sannan ya naushe hedimasta a gefen fuskarsa. Hedimasta ya taga-taga sannan ya kifa. Soja ya kukan kura ya nufi Bashir da niyyar ya kama shi. Bashir ya silale sannan ya bi ta tsakankanin ƙafafuwan soja ya ruga da gudu ya shiga tsakankanin malami ya fice daga cikin makarantar. Sojan na ganin haka sai ya rufa masa baya suka nufi gida. A tunanin Bashir zai samu mahaifiyarsa cikin gida, amma lokacin da ya tura ƙofar gidan ya ji ta kamar yadda ya bar ta. Sai jikinsa ya sanyi, da ya shiga gidan sai ya maida ƙofa ya kulle. Sannan ya shiga ɗakin mahaifiyarsa yana kiran sunanta cikin shashshekar kuka kamar wanda ransa zai fita ya rinƙa cewa, "Mama, mama, ki cece ni kar baba ya kashe ni." Sai ya iske ɗakinta babu kowa, haka kuma babu kayan sanyawarta da akwatinta. Ya dawo falo inda take ajiye takalmanta na sanyawa. Nan ma ya ga babu, sai ya sake rushewa da kuka. Ya yi amannar cewar mahaifiyarsa bata dawo gida ba tun fitar da ta yi jiya. Dama tuni ta ɗauke akwatinta da 'yan kayanta ta kai ajiya gidan ƙawarta a Billa. Shin ina zai gano mahaifiyarsa? Mahaifiyar da take dafa masa abinci, ta yi masa wanka, wanki, ta kai shi makaranta. Mahaifiyar da ke zubar da hawaye a duk lokacin da ya shiga wani hali mara daɗi. Tambayar da ya kasa amsawa a cikin zuciyarsa kenan. Yayin da daidai lokacin ne kuma soja ya iso rukunin gidajen. Don wannan karan ba ya ce kawai ke hannunsa ba. Ya ɗauko wata bulala ne ta tayar da mota wacce yake bugun Bashir da ita. To masu sauraro, bara mu dakata a nan. A cikin wannan littafi za mu ɗaura daga inda muka tsaya, za mu dawo gare ku. Bisalam, mun gode.